Ga nan dalar da mu withdraw, ga nan ta shiga kamar kuka gani. Wannan ita ne dalar da muka cire muka withdraw nasa. So a da yana Hello friends, barkamu da yau, barkamu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo. A wannan bidiyon na zo mana da sabuwar game wanda za mu yi amfani da ita mu samu kuɗaɗen da baka tunani. Zaka iya samun daga $1 zuwa $50 a cikin wannan games ɗin. So wannan game ɗin ta bambanta da kalar game ɗin da nake kawo muku a wannan channel. Zan iya cewa wannan game ɗin in har dai ka tsaya ka bi ta step step, so ta fi mining. So da farko dai, idan ya kasance na farkon zuwan ka wannan channel, ka gangara ƙasa ka danna alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka zabi all, sannan ka yi like na wannan bidiyo, inda dama kai share zuwa ga yan abokai su gani su amfana. Idan ka haka, a duk lokacin da na ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. Wannan game ɗin kamar da kuka gani, Habit Network, wanda ana yin ta ne a cikin Telegram. Akwai link wanda na ajiye maka a descriptions na wannan bidiyo. Idan baka san description ba, ka taɓa sunan bidiyon nan, za ka ga description ya bayyana, sai ka taɓa link ɗin kamar haka. Dan ka taɓa link ɗin kamar haka, zai buƙaci ka zaɓi browser da zaka buɗe shi kamar haka. Ni zan zaɓi Telegram, kasancewar game ɗin tana cikin Telegram ɗin ne. So ga na zaɓi Telegram, zai kawo ka wannan button ɗin. Zaka zo ka zaɓi inda aka ce launch app. Launch app, wannan launch app ɗin shi zaka zaɓa. To dan kana akan launch app, zai wuce da kai, zai kawo ka dashboard ɗin kamar haka. So dan ya kawo ka nan, zaka zo ka danna inda aka ce wallet, wannan icon ɗin na biyu, zaka zo ka danna shi inda aka ce wallet. So sai ka taɓa kan wallet. Za ka ga sun baka Habit coin guda 200, amma ni kasancewa na yi amfani da shi, za ka ga cewa ina da coins guda 10,000, sannan kuma ina da USDT $1 da wani abu. So sai ka danna, sai ka dawo home ɗin ina ka ce option na biyu nan, icon ɗin nan na biyu, sai ka danna ina ka ce wannan icon ɗin na biyu, sai ka danna shi kamar haka. So dan ka danna shi kamar haka, za ka jawo sama, okay? Za ka danna kan wallet ɗin dai again. So idan ka danna kan wallet ɗin again, kan wallet da na nuna muku dan balance naka, zai buƙaci kai connecting na wallet naka. So a domin a verify ɗinka wanda zaka iya ka cire kuɗi da ita, sai ka danna ka ce connect wallet a nan. Dole sai ka yi connecting ɗin wallet ɗinka, sannan za a iya tura ma kuɗin da ka samu a wannan game ɗin. Sai ka danna connect wallet. So dan kana akan connect wallet, akwai Telegram wallet, akwai kuma Tonkeeper. Na san yanzu mafi yawancin mutane sun fi amfani ma da Tonkeeper. Kawai sai ka zaɓi Tonkeeper kamar haka. So dan ka zaɓi Tonkeeper kamar haka, zai redirect ɗinka, zai kai cikin Tonkeeper naka a domin ya maka connecting. To sai ka jira ya yi maka connecting kamar haka. So bara mu jira ya haɗa mana. So ga nan yana loading. Yawwa, ga nan zai connecting. Kawai sai ka zo ka danna aka ce connect ɗin nan. Wannan connect ɗin shi zaka danna. Dan kana kan connect, zai buƙaci ka sa pin naka ko kuma ka sa Tonfresh idan kana amfani da shi. To ni gashi na sa Tonfresh ɗina. So ga nan zai redirecting ɗina, ya ce done. To kun ga wallet ɗin mu yayi connecting. Za ka ga nuna maka connect successful. Shikenan, an yi verify naka. So da yana a not verify, yanzu yayi verify kamar haka. So sai ka dawo ka danna wannan icon ɗin na uku kamar haka. Wannan icon ɗin na uku da ke ƙasa a domin ka buga game naka. Sai ka danna wannan icon ɗin. So kafin kai game ɗin, zai buƙaci ka samu wani coins wanda zaka yi amfani da shi, amma za ka yi amfani da wannan games ɗin kamar haka. Wannan ta farko ɗin nan, wannan ta farko, wannan ɗan kewaye ɗin nan, shi za ka yi amfani da shi saboda ita an fi samu, zai fi maka sauƙi nake gani a tunanina. Sai ka danna shi kamar haka. So kafin ka fara game ɗin, za su yi amfani da coins guda 2,000 naka. Sai ka danna kan game ɗin, sai ka danna ina ka play. So da ka danna akan play, za ka ga ya nuna maka adadin coins naka a nan sama. Ga adadin coins naka kuma, idan baka taɓa amfani da shi ba, zai nuna maka baka samu dala ba. So ga wasu question mark nan guda uku, za ka danna play ɗin nan, kuma za su charge na point naka ne a point ɗin 10,000 nan, za su charge na points guda 2,000. Wani in na danna play button ɗin nan, zai rolling ne, zai jujjuya. Idan duk abin da ya matching da question mark ɗin nan, zan samu 0.60 ko kuma 0. Dai wani abu. Idan bai matching ba, shi ma dai za mu samu, amma idan yayi matching za ka fi samu. So kafin yadda za ka tara coins, zan nuna maka hanyar da za ka invite na mutane, kuma akwai task da za ka yi ka tara points. Duk mutum ɗaya idan ka yi inviting, za su baka points guda 2,000, wanda shi za ka iya ka zo ka danna ina kace play ɗin nan ya jujjuya a domin ka samu USDT dollar. Kawai sai ka danna play ɗin nan, play for 2000 ɗin nan, sai ka danna shi kamar haka. So ga nan zai rolling, zai jujjuya, duk abin da ya matching za mu samu. Ok, kamar da kuke gani, ga nan biyu sun matching, ɗaya bai matching. Ga na samu 0.38 USDT. So kamar da kuke gani, ga nan USDT ɗin mu ya karu. Kan ina da points guda 10,000 ne, yanzu sun cire 2,000. So zan iya dan ƙara danna so huɗu kamar haka, sai in ƙara danna play. Za ka ga points ɗin yana raguwa. So ga na ƙara danna play, zai ƙara rolling. So gashi nan, nan ma bai matching ba. Ga na samu 0.004. Sai ka zo ka ƙara danna play. Haka haka dai zaka ta tara points ɗin naka. Ni ma haka na tara wannan da kuke gani kamar haka. So ga na ƙara danna play. Bara mu gani zai matching ko ba zai matching ba. Ga nan ma bai matching ba, amma na samu ƙarin samu da yawa. Sai yanzu in ƙara danna play. So ta kasance ina da ɗan points ɗin da yawa. So ga na ƙara danna play kamar haka. Nan ma bai matching ba. So yanzu za mu ƙara danna so ɗaya. So sai mu zo mu danna play ɗin nan. Misali, gashi na ƙara danna play.
So gashi nan na da nan ma bai matching ba. So haka dai zaka iya ka tara wannan points din. Kafin nan bayan nuna maka yadda zaka withdraw, kafin mu je mu nuna mana yadda zamu yi simple task a cikin sa, sai ka zo ka danna inda aka ce wallet. Misali, bara mu back button ɗin nan, misali kamar haka. Sai mu zo mu danna inda aka ce wallet a domin mu withdraw din kuɗin mu wanda muka samu. Da minimum $1 ne, kuma kun ga ina dala 1 da wani abu. Sai ka danna inda aka ce wallet ɗin nan kamar haka. Ga ina danna akan wallet, sai ka zo ka danna. Daman already ka riga ka yi connecting na wallet ɗinka. So sai ka zo ka danna inda aka ce withdraw button ɗin nan kamar haka. So dan kana akan withdraw kamar haka, zai buƙaci daman kai connecting wallet ɗinka, ga address na wallet naka. Daman minimum withdraw $1 da wani abu ne. Yanzu ni kuma ina da $1 da wani abu na ina da $1 da wani abu, ina da $1 da wajen bakwai ne, misali $1.7. So sai na danna kamar haka, $1.7 kamar haka, sai na sa kamar haka kawai, sai na danna withdraw. Amma kafin kai withdraw, ka sani cewa baya zuwa a lokacin, zai iya ɗaukan 48 hours, 74 hours, amma baya wuce ma 24 hours suke tura wa mutane. Kawai sai ka aka ce withdraw USDT. So sai ka danna akan withdraw USDT. Dan kana akan withdraw USDT, zaka ga ya nuna maka "Your request has been successfully will be processed in 24 hours for withdraw." So za ka ga za su sama wannan kuɗin naka a cikin 24 hours. Idan kuka duba balance namu, za ku ga yanzu ya rage muna 0.072. Kaga sun cire kuɗin nan. Yanzu za mu jira su sa muna a cikin wallet namu. Kafin saka mana kuɗin namu, za ka zo ka danna inda aka ce wannan transaction. Misali, za ka danna inda aka ce wannan option na ukun nan, wannan option na ƙarshen nan, icon na ƙarshen nan kamar haka, a domin ka ga transaction ɗin da ake samu a cikinsa. Sai ka danna kamar haka. So ga hinan zai nuna all transaction kamar haka. Ga hinan nan na yi withdraw na $1.7. So ga hinan nan kuma charges fees ne abin da aka suka astira. So nan kuma dai referral bonus ne kamar da nan kuma abin da kai buga na game din da kake samu. Da referral bonus idan kai, za su baka coins guda 2000 kamar da kuke gani. Sai ka zo ka danna wannan icon din kamar da kuke gani a domin ka yi task. Za ka danna wannan icon din na ƙarshe a domin kai task da za su baka. So za ka danna wannan icon din na ƙarshe ne a domin kai task. Na farko, za ka iya referral na abokanka. Dan ka danna akan farming din, za ka ga task da za su kai musu liking a pejin su. Nan kuma wani peji ne dai, ga hannun sababbi ne duk. Ka je kai liking. Idan kai liking, za ka yi minimizing. Misali, idan ka danna kan like ɗin nan, za su baka, sai ka danna kan like din, za su baka link wanda zai kai ka, zai redirect ɗinka zuwa pejin su. Kawai abin da ake buƙata ka yi nan, pejin su ne ma nan Twitter. Sai ka danna authorize nan, authorize nan a domin ka je kai like din. Daga nan kai like din, sai ka yi minimizing, ka koma, sai ka danna aka ce verify. Za ka ga yi verify naka haka haka. Da ran kai like din, za ka danna aka ce verify, za ka ga sun baka points guda 300 a nan sama. So sai ka yi back, sai ka je ka lalubo wani task din. Task din suna ba task da, amma ni kasancewa na yi wasu, shi sa ga guda biyu kawai suka ban. So amma kai za su baka da yawa idan kai farkon yi ne. So bara mu jira withdraw din mu ya sauka muna kamar haka. Kamar yadda kuke gani, ga withdraw namu nan yayi success. A da nan gurin yana initiated. Idan kuka kula yanzu, gashi nan gurin ya koma success. Gashi nan yayi success, a da initiated yake. So yanzu idan mun fita mu koma cikin Tonkeeper namu, zamu ga cewa an saka mana wannan dalar da mu withdraw kamar haka. Ba mu zo mu shiga cikin Tonkeeper namu kamar haka, gashi nan. So kamar yadda kuke gani, gashi nan dalar tamu ta shigo. Bara ya buɗe muna mu gani. Kuke gani, gashi nan ta shiga cikin sauƙi da kwanciyar hankali a nan sama. So gashi nan dalar na mu withdraw, gashi nan dalar da mu withdraw, gashi nan ta shiga. Kamar kuka gani, wannan ita ne dalar da muka cire, muka withdraw nasa. So a da yana pending, da ga a withdraw din da mi ya nuna success, amma idan ka kula za ka ga, idan ka kula wajen transaction din, idan ka duba transaction na, za ka ga an sa maka initiated ya baki. So bayan 24 hours ko kuma 48 hours, ni dai an tura mu na wani a 48 hours, gashi ya koma ya success, ya yi successful kamar da kuke gani a nan gurin. Gashi ya successful kamar da kuke gani a nan. Okay, bari in duba mana. Gashi ya successful kamar da kuke gani a nan gurin, successful. Gashi ne yayi withdraw, gashi na yayi withdraw successful kamar da kuke gani. So haka zaka bi inda kana da jama'an da zaka yi inviting, ko kuma wannan task din da suke bayarwa kai amfani da shi, kai amfani da wannan dama, saboda wannan game din legit ne, legit ne. Kada ku yi wasa da ita, ana samun kuɗi fiye da yadda baka tunani. Allah ya ba mu sa'a, sai mu haɗa bidiyo na gaba. Muna godiya ya kasance daga Uzairu TV Village.